To masu kallon mu, yau a cikin shirin namu na Akushi da Rufi abinda za mu kawo muku shine brown rice, potato salad da kuma mango juice, wanda kuma kamar yadda ku sani muna gayyato ƙwararrun masu girki waɗanda muke gabatar da shirin tare da su. Shi wannan abinci namu na brown rice da su salad da juice, da me da me za mu yi amfani gurin yin su?
Za mu yi amfani da shinkafa, za mu yi amfani da mai, za mu yi amfani da albasa, za mu yi amfani da mince meat. Akwai kuma kayan ƙanshi na musamman da za mu sa a cikin brown rice ɗin. Akwai kuma sinadarin sa girki daɗi da ɗanɗano. Sai kuma na shi potato salad ɗin, za mu yi amfani da dankali, za mu yi amfani da karas, za mu yi amfani da peas, za a sa ƙwai, sai kuma za mu yi amfani da koren tattasai.
Tattasai. Shi kuma mango juice ɗin fa?
Shi kuma mango juice za mu yi amfani da mangwaro, za mu yi amfani da citta da kuma siga.
Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka da kuma sake haɗuwa da mu a cikin shirin Akushi da Rufi. Sunana Fatima Rabi'u Gwadabe, kuma ni zan gabatar muku da shirin a halin yanzu. Kuma kamar yadda kuka sani, al'adar shirin a halin yanzu yana gayyato ƙwararru masu girki waɗanda suka yi shura kuma suka iya harkar girke kala-kala, muke gabatar da shirin tare da su. A tare da ni akwai ƙwararriyar mai girki, wato Ummi Nuhu, wadda aka fi sani da Three Meals. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
To masu kallon mu, ni da ita wannan ƙwararriya, ko in ce Chef Ummi ko Chef Three Meals dai, kowanne ne dai, za mu gabatar muku da brown rice, potato salad da kuma mango juice. Chef Ummi zan ce ko Chef Three Meals, ga dai kayan harkan duk wannan girki da za mu yi a gabanmu. Yanzu da me za mu fara? Ko in ce me ya kamata mu fara da shi?
Yanzu abin da ya kamata mu fara, za mu fara ɗaura mince meat ɗin, da niƙaƙƙen nama ya dafu. Za mu ɗaura dankali, za kuma mu ɗaura ƙwan mu dafa shi, sai kuma carrot da peas ɗin su ma za mu dafa su.
To kin ga kar mu ɓata lokaci, gwanda yanzu mu ɗauka mu koma kusa da abin nan yanda za mu ɗaɗɗora su.
Ɗaɗɗaura su.
To yanzu kenan kin ga bari in ɗauko tukwane wanda za mu yi amfani da su daddafa su abubuwan nan.
Amfani da su.
Yawwa. Bari in miƙo miki dankalin shi.
Yawwa, to za ki iya miƙo min wuƙa a rage girman dankalin, a ɗan yi su su zama kaman ƙanana, sai a dafa su.
To gashi.
Yawwa.
Kuma kin ce daman dankalin tare da ƙwai za mu haɗa shi ba?
Eh, sai ki sa ƙwan a cikin leda a dafa shi.
Guda biyu ya isa ko na ƙara?
A ƙwan guda biyu zai isa.
To wannan kuma bari na ɗora mana shi minced meat ɗin.
Eh. Shi tukunyar mince meat ɗin bari a zuba mai ruwa tukunna, sai a zuba nama a ciki.
To kin gani abin nan ganɗoki, tunda kin ga ai na ga nama ne nan na fi kauri.
Eh, a'a, sai an zuba ruwa tukunna sannan a dafa.
Allah Allah nake yi ma.
Ruwan dai ba za a cika shi sosai ba. To zuba naman a ciki.
Kin ga zan yi ɓari.
Haka ne. To kunna wutan dankalin, shi already an riga an zuba ruwa a cikin tukunyan da za a dafa dankali da ƙwan.
Wutan ɗan bata da ɗan yawan ta kenan ba?
Eh, barta da ɗan yawanta tukunna.
To ita ma ta nama.
Shi ma naman shi ma ki bar shi da ɗan yawa. Sai kuma wannan da za a dafa su carrot ɗin da peas ɗin.
To bari na miƙo shi shi ma. To amma shi carrot ɗin ba za a iya cewa a bar shi haka ba, tunda kin ga ana iya cin shi.
Eh, ana iya cin carrot haka, amma gwanda an ɗan dafa shi ya ɗan yi laushi so that mai ci ba zai bakin shi ba zai gaji da ci ba.
Kuma kin ga ma tunda a cikin salad za mu saka shi.
Yawwa, gwanda ya ɗan dai yi laushi kaɗan. Shi ma bari a ɗan zuba mai ruwa da za a dafa.
Za ki ga a naman ba mu sa komi ba, haka za mu dafa shi tukunna.
Na san ai masu kallo daman za su ce irin to amma in suka bi mutum da kin ga brown rice zamuyi kuma a ciki za a sa za su ga yadda zai kasance.
Eh, ba a sa komi a cikin naman ba. Eh, a ciki za a sa, za a yi yauwa.
Tabbas. To yanzu kin ga tunda mun ɗaɗɗora waɗannan, ina ganin ya kamata abu na gaba da zamuyi, tunda akwai juice. Kuma na san ya kamata mu saka shi a cikin fridge don yayi sanyi.
Eh, sai dan yayi sanyi kafin a ƙarasa.
Ya kamata mu fara haɗa shi, bari mu yi clearing shi nan gurin tunda ba ma buƙatar su yanzu.
Yauwa.
To ga.
Za mu ɓare mangwaron. Yauwa, na gode.
To ni bari in fara haɗa blender.
Yauwa to. Kuma in so samu ne in kin haɗa blender sai ki fara niƙa min cittan da ɗan ruwa a ciki, sai mu tace mu ɗaura shi da siga.
To.
Yauwa, da za mu sa a cikin mangwaron.
Kin ga ban ma san cewa a kunne take ba na je na jona. Bari in ɗebo ruwa.
Yauwa to Hajiya Fatima, miƙo mana wani mangwaron, kin ga wannan mangwaron ba mu yi sa'ansa ba.
To fa Aisha.
Ta ɗan lalace. Eh.
Kin ga ai da wannan ɗin wai ɗan ɓoye shi nan irin an gama da wannan tunda masu kallo ba gani suke ba, sai kawai na ɗan fakaici idon su na shanye ba.
Allah sarki. Sai ki shanye. To.
Bari to in ɗibi jinja ɗin.
Yauwa to. Wannan ma haka ya isa, eh zai ishe mu.
Wannan ai ta ishe mu. To fa ƙarfen nasara kin ga zai fara ba mu matsala kuma.
A'a, ba damuwa.
To dai kin ga na gama markaɗa ta, zan bar ta haka sai na tace ta ba?
Eh, za ki tace min shi a cikin tukunya sai ki zuba min sigarin a ɗan tafaso shi.
To bari in ɗauko. Bari kuma in ɗan ɗauraye tukunyar, kin san wani lokacin kan mutum ya ga cewa ya wanke tukunyarsa a wanke take, ya kamata in zai amfani da ita ya ƙara ɗauraye ta.
Ya wanke tukunya, eh, a ƙara ɗaurayewa. Idan kin gama sai ki ɗauraye mana blender ki dawo sai mu markaɗa mangwaron.
Na manta fa.
Eh.
Kin san wai ai Allah Allah nake yi irin.
Yauwa, ni ma dai bari in ɗauraye hannuna da mun gama ɓare mangwaron. Bari mu sa wuƙan a wajen wanke-wanke.
To masu kallon mu, kafin dai shirin namu ya ci gaba za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo kuma shirin namu na Akushi da Rufi zai ɗora. To masu Kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma shirin namu na Akushi da Rufi zai ci gaba, inda ni da Chef Ummi Nuhu muke gabatar muku da brown rice, potato salad da kuma mango juice.
Mango juice.
Kuma kun ga yadda muka faro har izuwa gashi zaki mana blending shi wannan mangwaro.
Eh, za a yi blending mangwaron yanzu.
Ga kuma na ga duk waɗannan abubuwan mu duk sun dahu.
Sun riga sun dafu. Eh.
To bismillah, ni ma kuma sai in je in ɗora miki sugar ɗinki akan wuta.
To sai ki ɗaura min sugan da ginger. Yawwa to. Yanzu bari in ɗebo ruwa da za a yi blending mangwaron. In za a yi blending mangwaron ba za mu sa ruwa da yawa ba saboda ba ma son ya yi ruwa-ruwa.
Shi ma kuma ni ga abin nan ɗinmu mun kammala shi.
Bari zan kunna. Shi mangwaron za mu niƙa shi har sai ya yi laushi sosai kafin a kai shi.
Sai kin ɗan riƙe ta. Na ga ta fara ba mu problem ne ai tun ɗazu.
Okay. Ta. Okay. To. Bari in ɗauraye hannuna dai.
Ga kuma kin ga zan ma manta da abin nan ɗinmu, karas ɗinmu da peas da muka riga muka dafa shi.
Abin potato salad ɗin. Wannan za mu ajiye shi a gefe sai a wanke shi in an gama.
A rufe shi ta nan.
Shi ma dankalin tunda ya riga ya dafu, za mu iya juye shi a cikin kwanon da za a haɗa. Wannan za mu sa shi a gefe mu jira har sigan ya dafu tukunna kafin mu haɗa a ciki. Bari in ɗauko kwanon da za a sa dankalin. Yawwa, ga ƙwanmu nan ma shi ma ya dafu, yanzu za a ɓare shi a yanyanka shi.
Ga shi dai kin ga ga sugar ɗin namu. To bismillah, tunda kin gani ga ni ai akan wannan ruwan ginger ɗin da shi sugar.
Eh, ina yin, eh, eh. Shi ma ruwan jinjan za ki iya barin shi a wuta ki rufe shi kawai tafasowa ɗaya ya isa sai a sauke shi.
To amma yanzu ga waɗanda ba sa son sukari, dole sai sun sa sugar ɗin ko kuma awara?
A'a, ba dole sai an sa siga ba, za a iya barin shi kawai ba sukari.
To wannan na rasa ma ni murfin tukunya. To wannan sai dai na bar shi haka don ban san inda na cilla ma murfin ba.
To ba damuwa, za ki iya barin shi a buɗe shi ma. Zan ɓare ƙwan kenan.
Mince meat ɗinmu fa, don kan masu kallo su ce mun manta da shi.
Eh, mince meat ɗin shi ma ya dafu, yanzu za a sarrafa shinkafan da shi.
Ga babbar tukunya na ɗauko, kan masu kallo su ce ina so in ci abinci da yawa, amma dai masu kallon mu tunda brown rice za a yi kuma ga nama, ni dai a gurin nama ga kuma shinkafa a nan na fi kauri. Bari in ajiye ta a gefe. Ga kuma na san za mu yi amfani da mai shi ma ko?
Eh, to za mu juye shi cikin bowl ɗin da za mu haɗa potato salad ɗin.
To amma kin san ni ko ina ganin ya kamata mu ajiye wannan salad ɗin a gefe. Tunda kin ga ita ga shinkafan mu mu fara haɗa shi da salad, na san ba wani ɗaukar lokaci zai yi ba.
Okay, mu fara dafa shinkafa. Okay, to shi kenan, bari a ajiye tukunya a gefe shi ma.
Nan da nan za mu gama shi.
Eh.
Wannan kin ga shi ma sai tafasowa yake yi.
To eh, in ya tafasa sugan ya narke, za ki iya kashe shi ya ɗan yi sanyi kafin a ɗaura.
Amma dai ai kin san ni ina Allah Allah shinkafar.
To shi kenan, ɗaura mana shinkafa.
Wannan ɗin kuma bari mu kashe shi ma.
Eh. Za ki bani ɗan cooking spoon, za mu zuba man a ciki. Yawwa.
Amma ita irin wannan shinkafa me yasa ake kiranta brown rice?
So ana kiranta brown rice ne saboda idan an gama dafawa, saboda wannan sinadarin da muka sa, wannan seven spices ɗin da muka sa shine yake ba shi kalan ya zama brown ɗin, ga kuma mince meat. Za mu ɗan bar man ya ɗan yi zafi tukunna kafin mu sa albasa a ciki.
To amma wannan sai nake ganin kin ga wanda kamar da wanda baya son irin wannan vegetable oil ɗin, ai za a iya amfani da kamar coconut oil ko olive oil haka ba?
Eh, wanda eh, duk za a iya using ɗin shi. Wanda baya son vegetable oil zai iya using coconut oil ko sesame oil ma, duk za a iya amfani da su.
Tunda kin ga wasu su ce su kamar wannan maiƙon shi ya yi musu yawa.
Eh, maiƙo ya musu yawa. Eh, duk za a iya amfani da shi. To yanzu man mu yayi zafi, za mu iya zuba albasan mu a ciki mu ɗan soya shi sama sama. Albasan shi ma ya isa, ɗan juya shi kaɗan.
Kina cin tafarnuwa?
Eh, ina cin tafarnuwa. Amma a wannan recipe in kana so za ka iya sa tafarnuwa, amma tunda ba kowa ke cin tafarnuwa ba, shi yasa ba a sa ba.
Kin san ba dan kar a ce zan yi rowa ba, da zan saka tafarnuwa.
Eh, da za ki sa, a'a dai gwanda dai kar ki sa tafarnuwa.
Ai a gurin nan ko akwai waɗanda ba sa ci. Ga wani can a zaune, ga wata can ita ma a zaune, duk dai to.
To.
Amma dai kan masu kallo su ce na fiye rowa ne. Kin san aka ɗan sa tafarnuwan nan ga albasa ga kuma mai, za ki ga irin ƙanshin sa ma dai da abun nan ɗin da yake bayarwa.
Za ta tashi sosai. Eh. Eh. Kin san dai tunda ba kowa yake so ba, shi yasa.
Eh, wannan karan ai za mu haƙura mu bar musu su ɗan samu su ma su ɗan taɓa su ci.
To yayi kyau gaskiya. Eh. To yanzu za mu zuba dafaffen niƙaƙƙen naman mu a ciki.
To bari na miƙo miki shi.
Eh. To bismillah.
Nan kan masu kallo ma su ce na bakki da aikin ke kaɗai. At least ni ma gwanda in ɗan sa hannu a ga ina yi.
Yawwa.
Kuma kin san ni me ban dama irin na yi farin ciki da wannan abincin?
Eh.
Niƙaƙƙen nama da aka yi amfani da shi.
Aka yi amfani da shi a ciki.
Kin san baya ita kanta tafarnuwar da wasu ba sa ci, wasu kuma za ki ga niƙaƙƙen naman ma ba wai dole ne su ci shi ba.
Suna ci.
Eh, suna nan tare muna aikin tare da su, amma sai dai a yi a gama nasu ido ne kawai.
Eh.
Amma dai za mu ɗan tausaya musu kaɗan mu ɗan ba su shi wannan salad ɗin namu da ɗan juice ba.
Eh. Yawwa, to tunda an ɗan jujjuya shi ya isa haka. To yanzu bari mu sa su spices ɗin, dama ba mu sa komai ba sanda muka dafa nama. Yanzu ne za mu ɗauko su gishiri da shi sinadarin ɗanɗano da za mu sa shi a ciki.
Bari in buɗe in riƙe miki.
A gaskiya dai ya kamata mutane su ɗan rage cin gishiri sosai. Gishiri ba wai sai ko gishiri ko shi ɗayan sinadarin ɗanɗanon ya yi yawa ba ne ba, shine za a ce wai abinci ya yi daɗi. Wannan muna sa thyme kenan a ciki.
Thyme kenan, abin da zan ce dan kar su ga mun ɗebo muna zuba ba su san me muka sa a ciki ba.
Eh, eh, thyme muke sa. To sai yanzu za mu ɗauko sinadarin nan na seven spices da na gaya miki.
Seven spices.
Eh, ana kiran shi kuma sabaha baharat, shi da Larabci kenan.
Shi ne a dan kar su je suna nema su ce to an ce seven spices sun nema sun rasa.
Eh. Eh, ana rubuta duk suna biyu a jikin roba.
Ana rubuta a jiki tabbas.
Shi ma za mu zuba shi. Shi ne zai ba shi kalan da ake kiran shinkafan brown rice. A ciki za mu zuba shi. Kuma za mu ɗauko sinadarin ɗanɗanon mu mu sa shi ma.
Kin san tun daga haka ma yanda nake ji na so a ce masu kallon mu suna tare da mu irin yanda ƙanshin yake tashi ba.
Suna jin ƙanshin abincin.
To amma tunda wannan shinkafar tamu kofi uku ce, idan an dafa ni za a bani kofi ɗaya ko?
To shi kenan, ba matsala.
Maybe ke da masu kallo sai ku raba ragowar shi kofuna biyun ku ci.
To duk yayi daidai ba. Za mu juya shi kenan da muka sa spices ɗin. To yanzu mun riga mun sa spices ɗin, mun sa su gishiri da sinadarin ɗanɗano. Za mu zuba ruwa sai mu rufe tukunya kafin ya tafaso, sai a wanke shinkafan a zuba a ciki.
Yanzu kuma za mu zuba ruwa kenan.
To ai ina ga muna da measuring cup za mu iya zubawa da shi.
Yauwa. Eh.
Zan ta zuba ne ba sai kin tsaida ni.
Eh, ina nan ina kallon ki, ruwan bai kai da zai dafa shinkafan ba.
To amma kin ga ya kamata mu ƙara wa masu kallon mu bayani kar su ga su ce ana ta zuba ruwa. Shi wannan ruwan da za mu zuba 6 cups za mu zuba, wato kofi 6 kenan. Tunda za mu yi amfani ne da basmati rice kofi 3.
Ok, za mu yi amfani ne da basmati rice. Eh, kofi 3.
Yanzu guda nawa ma na zuba?
Ok, guda 5 kika zuba ba huɗu ba. Kin san na
Masu kallo ai na so in ɗan ƙara yawan su, kun ga in ta cakuɗe za ku ce kun ga dai ba ni na faɗa ba balle a ce ni na zuba shi ne ai.
shinkafan ya yi yawa kenan.
To amma kin gani Allah Allah nake mu yi magana sai na ga kamar wannan wutan ba ta ci ko mu canja burner ɗin ne.
Eh to eh gaskiya za mu iya maida shi kan babban. Ga abun kunnawan nan sai a maida shi kan.
Ga fa abin nan ɗinki yana ta na san ma ya huce yanzu.
Ya riga ya huce shi sigarin da jinjan da aka sa. Yauwa. Sai ki mayar da shi, bari a kashe wannan. Sai ki mayar da shi ki rufe tukunya. Idan ya tafaso sai a wanke shinkafa a zuba a ciki.
To ai yanzu ba zan ma jira shi ya tafaso ba, ina tunanin zan fara wanke shinkafa, kin ga ke sai ki ƙarasa haɗa mana lemon namu.
To shi kenan.
Amma dai nan ɗin ma kuma bari na tattara kayan.
Yanzu shi lemun tunda an riga an niƙa shi ya yi laushi, shi ruwan sigarin da aka dafa da ruwan, shi sukari da aka dafa da ruwan jinja za mu zuba a ciki sai mu juya sai mu maida shi cikin firij ya yi sanyi. Za a juya shi saboda ya haɗu sosai.
To masu kallon mu, da haka dai za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo kuma shirin namu na Akushi da Rufi zai ci gaba. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, yanzu kuma shirin namu na Akushi da Rufi zai ci gaba. Da a ce kuna tare da mu za ku gane irin ƙanshin da abincin nan yake. Ga wata can ma a background har irin ɗan rawa take yi tana Allah Allah irin ayi a gama ɗin nan. Na san irin abincin ya shero ta ne.
Saboda ƙanshin da take ji ba, a'a ba a bata spoon ɗaya ba dai.
Spoon ɗaya za mu bata. To shi kenan dai.
Eh.
Masu kallon mu, gashi na san kun san cewa mun riga mun ɗaura ruwan mu mun bar shi ya tafasa, kuma shinkafar da muka riga muka wanke mun zuba ta. Za mu bata lokaci da dahu, yanzu kuma ga mu za mu haɗa shi wannan potato salad ɗin. Bari in matso miki da shi.
Yauwa to yanzu dai abin da za mu fara, za mu fara zuba dafaffen carrot ɗinmu da peas ɗin da muka riga muka dafa a ciki.
Bari in zuba miki kar su ce ina so in ci abinci amma kuma bana aiki.
Ba kya son ki yi aiki?
In juye duka ko kuma a ɗan rage?
Eh, juye duka, a'a za ki iya juye duka.
Wanda ai haka in ba haka ba da in muka ɗan rage za ki ga wasu sun fakaici ido.
An hau ana ci.
Tunda an dafa shi za su ce za su ci.
Eh.
Sai me kuma zan ɗauko miki?
Yauwa sai kuma a zuba shi koren tattasai da ƙwan, dafaffen ƙwan da aka yanyanka su za a sa a ciki. Eh to shinkafar mu gashi nan ruwan ya tsane saura kaɗan, a ɗan ɗago shi ƙasa akwai ɗan ruwa kaɗan. Saboda haka za mu ɗan rage wutan mu.
Daga nan na san kin manta da ɗaya sinadarin girkin. Attaruhun mu. Kin san dama sai ta ɗan abun nan sannan.
Attarugu a'a sai abincin ya gama kawai ƙanshin attarugun muke so. Yanzu tunda an rage wuta za ki iya jefa ko guda biyu ko ɗaya a ciki.
To amma kin ga ga su o'o can fa su ma akwai su da son yaji. Ba za su iya bar su ɗan irin daddaka shi ba ɗin nan kawai su abun nan.
Eh to gaskiya idan mutum yana son ya daddaka za ka iya daddakawa ka sa a ciki. Amma ni gaskiya ni bana cin yaji ne.
To shi kenan.
Eh.
An zo gurin dai.
Eh.
Wow, kin ji fa yadda ƙanshin yake tashi irin kalli ma yanda na tabbata wannan ta tabbata brown rice ɗin.
Yadda, yadda kalan shinkafan da ƙanshin shi da komai ya canja kenan.
Wannan shi ake cewa irin ba a bawa yaro mai kwaɗayi.
Ko mai ƙiuya dai ba.
Kuma kin ga takwara can ita ma fa a gefe tunda ta zo nake ta mata magana ta mun magana ta mun magana. Dama na gaya mata idan an zo gurin
In an zo wajen ci kenan tunda bata miki magana ba, ba ruwanta a ciki.
shi ne ai. To yanzu ni fa Allah Allah nake yi mu ɗan
A ɗan fara testing kenan.
shi ne a ɗan abun nan tunda kin ga tun ɗazu muna ta fama muna ta fama. Da haka ina tunanin za mu je teburinmu na ɗan ɗanɗana abinci sai mu ji yadda wannan shinkafar tamu ta kasance.
Sai a ji a ɗanɗana a ji.
To masu Mu masu iya magana dai sukan ce wai laifin lokaci ƙarewa. Gashi dai kin ga malama, dan malaman mu ce gaba ɗaya daga ni har ke da masu kallo duka. Masu kallon mu, in kuna bi da mu, kun ga yadda wannan shiri ya kasance, kun ga yadda muka yi ita wannan brown rice ko? Ni ina ta ce mata Arabian rice ko kuma dan ƙanshi ƙanshin nan da ta ringa yi ne.
Eh. A'a.
Ga mango juice ɗin mu, sannan kuma ga salad. Ni da kewa zai fara tasting?
Bismillah, tunda na ga kamar kin fi ni ƙaguwa, ki ɗanɗana ki ji yadda abincin yayi.
Masu kallo, ku ce ina da kwaɗayi, kun yadda?
Sai kika ɗibo wajen naman da kyau da kyau.
Ai wai dan in tabbatar cewa irin brown rice ɗin ce.
Brown rice kike ci to bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Kin san daman normal idan zaka tasting abincin sai ka yi loma uku. A na farko baka iya gane meye taste ɗin. Kin gane?
Ko sai ki ɗan ƙara.
Bari in ɗan ƙara ko in yi ta biyu haka.
Eh.
Masu kallon mu, kar in cika ku da surutu. Shi ma wannan ɗin daga bayan fage zan ɗan taɓa shi don bana so yanda wannan yayi daɗi kamar kunne na zai cire wannan kuma in zo ku ga cewa abin sai a hankali. Amma dai bari in ɗan taɓa wannan. Dan kin ga ai a madadin su ɗin nake yi.
Bismillah. To yayi kyau ai.
To Malama Ummi Nuhu, ko in ce Chef 3 Meals, ko ma dai kowanne ai za a iya faɗa. Mun gode sosai da karɓar gayyatar mu da kika yi har kika zo kika participating, ko in ce kika shigo cikin wannan shiri.
Eh.
Idan muka sake kiran ki, za ki dawo?
In sha Allahu zan dawo.
Suna kallon ki, kin musu alƙawari.
Eh, in sha Allahu zan dawo.
To ayi sallama da masu kallon mu.
To masu kallo, mun gode da ba mu lokacin da kuka yi na kallon yadda ake wannan girke-girken. Kuma ina fatan kuma za ku gwada a gidajenku, ku yi ku ga ko yadda zai yi. Mun gode.
To masu kallon mu, a madadin ita ku da ni gaba ɗaya ina ƙara godiya a gare ta. Sannan kuma ga waɗanda suke so su shigo cikin wannan shiri kamar yadda muke da ƙwararrun masu girki, za su iya tuntuɓar mu a shafinmu na Instagram wato @arewa24channel, ko kuma a shafinmu na Facebook wato facebook/arewa24. Sannan kuma za ma su iya duba mu a dai duk shafukan sada zumunta don shigowa cikin wannan shiri namu. Ba ma kuma shigowa ciki ba, ga waɗanda ma suke irin gwadawa a gidajensu, ko ana yi wa 'yan gida, ko ana musamman amare ko ma 'yan matan nan, na san kun san samarin yanzu za a ce baby dan Allah me zaki dan dafa min ne in na zo. Gwarzo shi yana yin haka tun daga nan har Mina yake buga waya ya ce a dafa mishi. So na san shi ta cikin abin nan ake turo mishi tashan mota kenan. So duk da ire-iren ku dai masu gwadawa, duk za ku iya turo mana abin da kuka gwaggwada, ko kuma kuna neman ƙarin bayani, duk za ku iya samun mu a shafinmu na Instagram wato @arewa24channel. Ni Fatima Rabi'u Gwadabe, a madadin jagorar shirin Rakiya Usman, Awal Kabir Indabawa, Awal Abdullahi Aliyu, ga kuma Muhammad Sani Gwarzo da suka taimaka shirin ya zo gare ku, nake cewa mu huta lafiya, mu kasance a wani shirin na Akushi da Rufi don ganin abin da za mu kawo muku. Bisalam.